Kanin labaran: an fitar da sabbin alkaliman adadin 'yan Najeriya da suka mallaki katin shaidar ɗan ƙasa da kuma jihohin da ke kan gaba. Bayan shafe watanni 6 ba sa ga maciji da juna, shugabannin Faransa da Algeria sun ɗinke barakar diplomasiyyar da ke tsakanin su. Shugaban Amurka Donald Trump na shirin laftawa ƙasashe a faɗin duniya haraji. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Hukumar da ke rijistar 'yan Najeriya ta ce kawo yanzu ta baiwa mutane miliyan 117 katin zama ɗan ƙasa, inda ta ce kashi kusan 57 na waɗanda ta yi wa rajista maza ne, yayin da mata ke da kashi kusan 44. Jihohin Lagos da Kano su ne kan gaba da adadin masu rajistar mafi yawa a ƙasar da ya doshi miliyan 23. Rahotanni daga yankin kudu maso kudancin Najeriya na cewa matatar man ƙasar da ke birnin Fatakwal ta samu nasarar shafe kwanaki 180 tana aiki ba tare da fuskantar tangarɗa ba. Sai dai wasu bayanai na cewa har yanzu matatar ba ta fitar da adadin tataccen man da aka tsara za ta riƙa yi a kowace rana. To dai wannan na zuwa ne a daidai lokacin da gidajen mai a jihar Lagos suka ƙara farashin man fetur daga naira 860 zuwa 930 a duk lita, wanda ya sanya al'umma biyan ƙarin naira 70 kan ainihin farashin da suke biya a baya. Wasu daga cikin gidajen man Lagos kamar su MRS da Ardova da Hedin da ke da kyakkyawar alakar kasuwanci da Dangote su ma sun ƙara farashin. Wannan dai bayar sana saboda dakatar da sayar da mai da naira da matatar mai ta Dangote ta yi a wani ne da ake sa ran za su cimma matsaya tsakaninta da gwamnatin tarayya domin ci gaba da sayar da mai da naira ga 'yan kasuwa. Wa'adin farko na tsarin cinikin mai tsakanin gwamnatin tarayyar da ƙarƙashin kamfanin NNPC da Dangote ya ƙare ranar 31 ga watan Maris na shekarar 2025, wanda ya sa farashin man ya yi tashin goron zabi. Ƙasashen ƙungiyar IES da suka ƙunshi Nijar, Mali da Burkina Faso sun samar da wani haraji na musamman na kaso 0.5 akan kayayyaki da ake shigowa da su a ƙasashen da ba mambobin ƙungiyar UEMOA ba, wato ta masu amfani da kuɗin bai ɗaya ta sefa. Shugaban Faransa Emmanuel Macron da takwaransa na Algeria Abdulmajid Tebboune sun amince su daidaita dangantakarsu da ta yi tsami, kamar yadda wata sanarwar haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu ta nuna. Wannan dai na zuwa ne bayan shafe watanni 6 ƙasashen ba sa ga maciji da juna, a wani yanayi da ake ganin an ɗauko hanyar ɗinke barakar diflomasiyyar da ke tsakanin ƙasashen. Wasu rukunin masu zanga-zanga sun taru a babban birnin ƙasar Zimbabwe, inda suke neman shugaban ƙasar Emmerson Mnangagwa ya bar mulki. An baza jami'an tsaro ranar Litinin a Harare da Bulawayo domin hana duk wata taruwar jama'a wuri guda, a wani ne har yanzu ake tunawa da juyin mulkin shekarar 2017 wanda ya baiwa Mnangagwa mai shekaru 82 zama shugaban ƙasa da ya ƙwace mulki a hannun Robert Mugabe, shugaban ƙasa na farko bayan samun 'yancin kan ƙasar. Shugaban Kenya William Ruto ya haifar da zanga-zanga a ƙasarsa bayan ya ba da tallafin dala 150,000 ga wata mai jami'a a Nairobi, wata guda bayan ya bayyana irin wannan ɗabi'a a matsayin wadda ke ta'azzara cin hanci da rashawa. Ruto, wanda ya bayyana ba da tallafin na miliyan 20 ga majami'ar, ya janyo taruwar masu zanga-zanga a bakinta da ke buƙatar mayar da kuɗin da suka kira na harajinsu da aka sato, ko da yake jami'an 'yan sanda sun harba musu hayaƙi mai sa hawaye. Ƙungiyoyin agaji a yankunan da girgizar ƙasar da ya ako a Myanmar ta shafa sun ce akwai matuƙar buƙatar muhalli, abinci da ruwan sha, a yayin da adadin waɗanda suka mutu ya zarce 2,700, amma sun ce akwai yiwuwar yaƙin basasan ƙasar ya hana kayayyakin agaji isa ga mabukata. A wani jawabi da ya gabatar ta gidan talabijin a wannan Talata, jagoran gwamnatin sojin Myanmar Min Aung Hlaing ya ce adadin waɗanda suka mutu ya haura 2,700 kuma yana iya karuwa zuwa sama da 3,000 nan gaba kaɗan. Ya ƙara da cewa mutane 4,521 sun jikata, kana 441 sun ɓace. Ƙasashen duniya sun shiga zulumi akan abin da ka iya biyo bayan matakin da shugaban Amurka Donald Trump ke shirin ɗauka na laftawa ƙasashen haraji. A gobe Laraba 2 ga watan Afrilun da muke ciki ne, wanda ya kira ranar 'yanci, ake sa ran Trump zai sanar da ɗaukar matakin da ya ce zai shafi dukkanin ƙasashe domin tsayar da adalci kan cinikayyar su da Amurka. Alƙaliman asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce Isra'ila ta kashe ƙananan yaran da yawansu ya kai 322 cikin kwanaki 10 da suka gabata a hararen da suke ci gaba da kaiwa sassan Gaza. Alƙalman da UNICEF ɗin taftar ta ce a jimillar ƙananan yara fiye da 15,000 ne Isra'ilan ta kashe cikin kusan watanni 18 da ta shafe tana yi wa yankin na Gaza lugudan wuta. Kuma daga cikin lokacin da ƙasar ta katse yarjejeniyar tsakaita wutar da ke tsakaninta da Hamas, ta kashe ƙananan yara da yawansu ya kai 322 tare da jikata 609. To labarin kenan a halin yanzu. Tattalin arziki, cinikayya da kasuwanci, ga attajiri Ahmad Abba ya shigo.
Sannan ki da ƙoƙari, Hawa Halliru Gwangwazo. To kamfanonin sufurin jiragen sama na ƙasa da ƙasa da ke ayyukansu a Najeriya dai sun koka cewa suna kashe kusan naira biliyan 25 a duk shekara wajen biyan janye jiragensu a filayen jiragen sama na Najeriya, saboda hukumar kula da filayen jiragen na Najeriya sun kasa shigo da gadar jiragen sama da tuni aka sayo da su a waje. To a ƙasashe da suka ci gaba, Hawa, ana daidaita gadojin jiragen sama ɗin da ƙofofin jirage wanda ke baiwa jirage damar tashi kai tsaye ba sai an wato jashi zuwa wani wuri ba. Amma a Najeriya kamfanonin jiragen sama na biyan maƙudan kuɗaɗe ga kamfanoni da ke kula da wato matakalar kenan na sauko ko gadoji kafin su sauko ko hawa na fasinjoji. Kamfanonin sun ce baya ga kashe kuɗaɗe, wannan tsari na haifar da jinkirin kusan mintuna 20 kafin fasinjoji su sauka bayan saukar jirgi. Kin san wannan gadan nan da ake zuwa a jingi ne mutane su sauka ɗin nan. Sun ce ai ba a tanada musu wanda ya kamata su riga harkokinsu ba, sai dai na kamfanonin haya ake da su a filayen.
To kenan haya suke yi.
Haya biya suke yi kenan. Kin ji irin makudan kuɗaɗe suka ce suna kashewa. To bankin UBA ya bayyana ta goma shi da ribar da ya samu a rassansa na ƙasashe masu amfani da kuɗin sefa a yammaci da tsakiyar Afirka, wato UEMOA da kuma CEMAC, da kashi 166 cikin 100 a shekarar bara kenan, inda ya kai dala miliyan 169, kwatankwacin naira biliyan 259 har da miliyan
Suna cikin alheri.
Bankin ya ce yankin sefa yanzu yana ba da gudunmuwar kashi 34 ne na yawancin kuɗin shiga da yake samu, kuma sama da kashi 16 an same su ne a shekarar ta gabata. UBA na bayyana ci gaban da wasu manufofin kuɗi, musamman faɗuwar darajar naira, ya taka muhimmiyar rawa wajen bunƙasa kuɗaɗe da yake samu daga rassansa a wasu ƙasashen Afirka. Kin san ai waɗannan ƙasashe da suke kusa da Najeriya ai suna cin karensu babu baka, saboda idan suka ɗauki ɗan sefa kaɗan suka shigo Najeriya za su yi sayayya fiye da ake tsammani, saboda darajar kuɗin su ɗin ya fi na naira. To ƙasashe da ke magana da Faransanci sun kasance kasuwanni mai mahimmanci ga UBA, inda tsakanin shekarar 2005 zuwa 9 bankin mai tushe a Najeriya ya faɗaɗa rassa zuwa yankunan UEMOA da CEMAC ta hanyar buɗe rassa a Kamaru da Cote d'Ivoire da Burkina Faso da Gabon da Guinea da kuma Mali.
To muna godiya Ahmad Abba, na ganka da tilin jaridu, to a adana su.
To madalla.
RFI.
To duk da gargaɗin mahukunta kan kula da yara yayin bukukuwan sallah domin gujewa batan yara, a iya cewa matsalar ta zama ruwan dare gama duniya, domin a lokuta da dama gidan masu unguwanni da gidajen rediyo na cika da masu cigiya. Mun duba yadda wannan lamari ya gudana a wato yake a Damagaram, ga kuma rahoton Aisha Shehu Kabara.
Watan yaran na da nasaba ne da tafiya yawon sallah, wasu da iyayensu, wasu kuma su kaɗai. Muhammadu Aliyaro shine mai unguwar Aliyaro da ke karɓar yaran da suka ɓata, ya shaida mana yawan yaran da aka kai masa.
Kamar sallah wannan ranar da aka yi hawan ƙaho nan, muran nan ban mu da kwancin hankali. In suka zo ba su iya mai da kansu gida, sai a tattaro su a kawo mu nan. Kan maza kan mata. Mun samu kamar misalin yaro 45 wanda tun daga bayan hawan ƙaho har ya zuwa muran nan gidanmu a buɗe kwana. Mata da maza ba su ganin dare yayi ko kuma wani abu, a ko mun riya gidan sun buga.
Wani mahaifi da 'yarsa ta ɓata mai suna Tahir da har lokacin da muke haɗa wannan rahoto ba a ganta ba, ya shaida mana halin da yake ciki.
Wallah akwai damuwa sosai ma, tunda yanzu haka mun tai gurin baromomi duka gabaki ɗaya ba a dace ba.
Shekarar ta 3 ta shiga ta 4. Wallahi ba ma sakaki ba ne aka ita uwar tana ban ɗaki tana wanka kawai ta huta. Kan ta huto daga ban ɗaki ta huta.
Kuma shiru har yau.
Wallahi ba a same ta ba.
Muhammadu Abdulrahmani shi ma mahaifi ne da sai da ‘yarsa ta yi kwanaki 3 sannan aka ganta, ya yi kira.
Ba ƙaramin tashin hankali ba. Abin da ya kamata jama'a ta yi lokacin da duk mutum ya riga ya tsinci yaro, ya kamata a ce ya yi ƙoƙarin kai shi wajen hukuma inda za a samu ya shiga hannun mahaifan shi. Saboda gaskiya ni an mun mutuwa, an yi mun gobara, ban taɓa kaɗuwa ba irin wannan abu da ya taɓa ce, saboda ban san a hannun da take ba, ban san yanayin da take ba.
Da zarar an kula da yaro ya ɓata, hankali na tashi. Lawan Ya'u, mai sanarwa a rediyo Amfani, ya shaida mana yadda suke fama a lokacin sallah.
Daga daren sallah da zuwa yau yara suna ɓacewa ƙwarai, suna ɓacewa da yawa, babu ma kamar da aka kawo idi. Wasu yaran sai ka mamaki ma aka yi suka ɓace, wani bai kai shekara 1.5 ba. Ran sallah yara 21 wanda suka ɓace ake nema, wanda aka kawo kuma wajen 30 ba biyu ran sallah kadai. A jiya kuma da dare an yi sanarwa ta an samu an kawo, an samu an kawo, ba ta iyaka, kuma an yi cigi, an yi cigi wanda ana neman uwayensu. Aksari wasu ana samu, wasu kuma sai sun kwana.
To ko me ke kawo batan yaran? Dr. Yahaya Badamasi masanin zamantakewar jama'a ne.
Duba na farko da bunƙasar da gari yayi, yaro ya hoto ya bar el unguwar shi kaɗan kuma kan shi sai riga ya ɓaci, na ɗaya kenan. Amma abu na farko da za a leƙa, me yake sa ake samun hauhawar su ɓata-ɓatan yara? Laihi na matakin farko yana wajen uwaye mata. Wasu kamar da wasa ne a kori yara a ce ku je koha ku yi wasa, daga nan kuma wani ya ja wani sun tai. Lalle abin yana iya zuwa na batan kai, ko babba ma kuma yana iya batan kai a ko'ina, amma kuma a fiye da kashi 50 sakaki ne ke kawo hakan.
A yanzu haka akwai yara da dama da suka bata tun lokacin sallah da iyayensu ba su same su ba. Haka kuma akwai yaran da ake jiran zuwan iyayensu gidajen karɓar yara da ke garin da Magaran.
To an gaida Aisha Shehu Kabara. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
A yau dai shirin ya yi duba ne akan yadda auren kotu ke ƙara zama zaɓi ga wasu daga cikin mata, musamman matan da suka fito daga karkara har ma da birane, inda matan kan kai kokensu kotu da ta ɗaura musu aure saboda gujewa wani dalili da ya hana iyayensu aurar da su akan mabambantan ra'ayi, wanda hakan ya zama tamkar wani lamari da al'ummar ke tir da alawadai da shi, musamman la'akari da al'adar gargajiya da addinin da ake bi a jihar Kano, Najeriya. Ga mafi yawan iyaye sun fi buƙatar zaɓa wa 'yarsu mijin aure, tunda dai mijin fari ne, idan ya zama ta fito ne ko a addinin Islama tana da damar zaɓar mijin aure. Akan wannan batu mun tattauna da wadda ta nemi mu saka sunanta, wadda ta kai mahaifinta kotu saboda ya ƙi aurar da ita, sai kuma lauya mai zaman kansa da ke jihar Kano, Umar Usman Ɗanbaitu, inda ya mana fashin baki dangane da lamarin. Amma kafin nan, wakiliyarmu Aisha Jibrin Ahmad ta haɗa mana rahoto.
Rayuwata.
Jihar Kano jiha ce mai ɗauke da al'umma masu ra'ayin mazan jiya, bugu da ƙari, gari ne da shari'a da al'adar musulunci ke da ƙarfi. Ana iya kallon auren kotu a matsayin abin tir da Allah wadai, musamman ga mata. Duk wata ɗiya mai neman albarka ba za ta kai iyayenta kotu ba, domin sun ƙi mata aure. Bugu da ƙari, yin aure ba tare da tsarin al'ada ko addini ba yana iya haifar da ƙyama da kuma zunɗe a tsakanin al'umma. Sashen Hausa Radio France International RFI ya tattauna da Lantomani, wata sabuwar amarya da aka ɗaura aurenta a kotu a jihar Kano, inda ta ce.
Dalilin da ya sa muka zo kotu aka ɗaura mana aure, da babana da baban shi ne ba sa zaman lafiya, shi sa muka zo kotu aka ɗaura mana aure, an yi an yi su sulhunta kan sinki.
Filin rayuwa ta ya zanta da Malama Umaima Sani, wata uwa da 'yarta ta yi ƙararta a kotu, inda ta bayyana takaicinta kamar haka.
Ka haifi yaro tun daga cikinsa wata 9 zuwa haihuwansa, a ce sai da ya girma sannan yake ganin wai zai kai ka ƙara kotu a ɗaura masa aure, ya gasa fahimtar ka akan abin da kake gano masa wanda zai illata rayuwarsa gaba. Mu abin da muke gani, in ka ga iyaye sun dage akan kada ɗansu ya auri wanda suke gani, to akwai abin da suke hange, su kuma 'ya'yan ba sa fahimtar haka, ba daidai ba ne.
Shi ma a nasa ɓangaren barista Yahaya Mansur ya bayyana wa RFI Hausa cewa.
Maganar yara su kai iyayensu kotu akan ba su ba su waɗanda suke so ba, doka bata hana ba ta ƙasa, sannan human right ya ma ba da dama. Kasancewar hakan, gaskiya tasirin hatsarinsa ya fi amfaninsa yawa, saboda ko ba komai irin haka ne za ki ga iyaye za su ce sun janye hannunsu kan Dukkanin abin da zai je ya dawo na yaro ko wani abu, to kuma abin da yaro yake hange bai zama lallai ya hango abin da suke mai hange ba.
Iyaye dai ba abin wasa ba ne, in an ƙi ji a ƙi gani ba.
RFI.
An gaida Aisha Jibrin Ahmad da wannan rahoto. Yanzu kuma sai tattaunawar shirin rayuwata da wadda ta nemi mu saka sunanta, wadda ta kai karar mahaifinta kotu saboda ya ƙi aurar da ita.
A tsarinsa yaran gidanmu ba wadda za ta yi aure sai ta yi digiri. To secondly kuma hujjarsa guda ɗaya, ba wanda za ki kawo below your qualification ya amsa ki aure shi. Ko kuma wanda yake kamar misalin za ki aure mai mata, zai yi binciken gidansa, yana iya ci da iyalansa. To idan da akwai matsaloli a ciki, to shi ma ba zai bari ka aure shi ba. Sannan kuma yana bin trends, kamar misalin usulin mutum. To in dai da akwai wata matsala a cikin cin ɗin usulinka, to shi ma babanmu ba zai bari ka aure shi ba. Sannan kuma bai yadda ɗansa ya auri wani jinsi wanda ba Hausa Fulani ba.
Kuma kasancewa kina ga kin yi karatu mai tsayi, kin haura masters da sauransu. Ko ke ma irin wannan matsalar ta sa?
Wanda aka yi magana aure na tun farko, tun da na gama secondary school, to muka ɗauki wajen almost 9 years tare da shi. A ƙarshen minute ya ce ba zan aure shi ba. To second one ɗin da ya zo aka yi magana, shi yana da mata. Junior staff ne a lokacin. A bincikensa sai ya ga mutumin ba shi da gidan kansa, ya ce ba zan aure shi ba. Har sai da na presenting mutum huɗu. Daga ƙarshe a lokacin sai aka yi magana da Grand Kadi. Muka zauna, ya ji view ɗina, ya ce to I'm entitled in je in aure. To shine sai case ɗin ya shiga kotu. Amma personally ba wai ni na kai shi kai tsaye ba, amma a al'adar mu ta Hausa, in dai kana da iyaye, su ne suke maka zaɓi.
Ana kallon kamar auren kotu bayan aure kamar baya tasiri. Ya kika fuskanci naki yanayin?
Gaskiya matsaloli na fuskance shi tun kafin a je ko ina. Tunda ni na yi aure kusan shekara 13 a cikin wannan yanayin, a yanzu ma ba ma tare. Tun kafin in shekara ɗaya ma cikakke a gidan, 75% ɗin rayuwata na cikin gidan ni nake wa kaina. Gaskiya ina ba mutum shawara, duk inda aka ce iyaye sun yi involving.